تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara. Mun tsaya aya ta 159, za mu tashi ta 260 daidai. Ma'ana mun tsaya ta 259, za mu tashi ta 260. Faɗan Allah subhanahu wataala, mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wataala ke cewa mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kwatankwacin mutanen da ke ba da dukiyar suke ciyar da dukiyarsu don ɗaukar kalmar Allah, fi sabilillah, don ɗaukar kalmar Allah, ko don yin jihadi, ko don wani abu ma da kama da addini, kamar sale habbatin, kwatankwacin ƙwaya gero ce, ambatat saba sanabil, ta hitar da ƙwaya gero da ake shuka sai ta fitar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya sai a samu ƙwaya gero guda bakwai, guda 100 gare ta. Ana Allah subhanahu wataala yana buga misali kwatankwacin wanda ke ba da sadaka fi sabilillah, to kwatankwacin mutumin da yadda sadakan nan za ta rayuwa, ko yadda Allah subhanahu wataala zai iya linka maka sadaka ka, kwatankwacin mutumin da zai shuka ƙwaya gero guda ɗaya ne cikin ƙasa, sai ta fitar da zangarniya, zangarniyan nan sai ta fito guda bakwai, kowace zangarniya ya zanto akwai ƙwayar gero guda 100 gare ta. Kenan in muka lissafa bakwai bakwai ɗari ɗari so bakwai, kaga 700 kenan. Allah ke cewa wallahu yudha'ifu liman yasha, kuma Allah in ya ga dama yana linkawa ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ilimi ne, Allah ilimin shi mai faɗi ne. Ina wannan misali ne kwatankwacin yadda za ka ba da sadaka, kana ganin ce abu ɗan kaɗan ka ba da, to Allah ya ga dama sai kwatankwacin yadda kai kyakkyawan niyya wurin badawa. Kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ɗaya daga cikin ku za ya niyya yin aiki, wa man hamma bi hasanatin fa amilaha falahu ashru hasanat, wa man hamma bi hasanatin falam ya'mal, faman hamma bi hasanatin wa lam ya'malha, wanda ya niyya aiki kuma bai aikata shi, falahu hasanatun kamila. Sannan kuma Allah ke ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda kuma ya niyya yin aiki kuma ya aikata shi da kyakkyawan niyya, Allah subhanahu wataala zai iya linka mai ila sab'at mi'atin adhafin, Allah zai linka mishi har zuwa linki 700 in Allah ya ga dama. Mun gane wata ruwa ke nuna cewa ila 700 ko zuwa 700 ko kuma sama ga haka, to ko kuma sama ga haka in Allah ya ga dama, kwatankwacin yadda kai kyakkyawan niyya wurin badawa. To kaga wannan hadisi na Imam Muslim yana cikin arba'una hadisi, yana nuna cewa kwatankwacin yadda mutum ke ba da sadaka, yadda kai kyakkyawan niyya wurin badawa, to Allah yana iya linka maka ita.
In kuma ka ba da yadda ka ba da, in Allah ga dama sai ya baka kwatankwacin yadda ka ba da ba tare da Allah kama ba. Ganin dama Allah ne, hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Allah ke ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wanda ke ciyar da dukiyarsu ta hanyar ɗaukaka kalma Allah, summa la yutbi'una ma anfaqu, sannan ba su biyo da abin da suka ciyar ba, mannan, ba su yi gori ba, wala azan, ko kuma ba su cutar da wanda aka ba ba, lahum ajruhum inda rabbihim, to suna da lada wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, ba tare da sun ji tsorata ba, wala hum yahzanun, kun ba za su yi fargaba ba, ba za su damuwa ba nan gaba. Allah subhanahu wataala ke cewa su kwanta da hankalinsu, babu tsoro gare su kuma babu tashi hankali. Ma'ana nan wurin an nuna cewa daga cikin abin da ke ɓata sadaka akwai almannu wal adha, shine gori ko kuma cutarwa. Gori, in maka abu riƙa zuwa ina cewa nan ni na maka kaza, wannan abin da ke gare ka ba ni na sayan ma shi ba, wannan riga da ke ga jikinka ba na ɗinka ma ita ba, nan ba mu muka maka kaza ba. To kaga wannan shi ake ce ma gori, ka cutar da shi bai ji daɗi ba. To duk abin da aka yi gori bayan sadaka, to wannan lada taro shi. Mun fahimta? Abubuwa guda uku ke ɓata lada bayan an yi aikin. Abu na farko nadama, abu na biyu gori, abu na uku shine cutarwa. Wanda kama abu ka riƙa cutar da shi dan saboda kai ka taimaka mai. Mun fahimta? Cutarwa kala kala ce, ba gori ka mai ba, amma sai ka cutar da shi ta wata hanya wanda zai damu. Mun fahimta? Wannan duk cutarwa tana ɓata da lada. Haka nadama, duk wanda ya aikin lada sai ya nadama. Cikin aljihunka akwai jika 10 kaɗai kake da ita, sai aka ce a taimaka fi sabilillah, ka ɗauko jika 10 ka ba da, sai da ka sai ka ga ba ka da ko dala, ka ce kash, inda ma jika 5 na ba da, gaban za na ɓata kuɗina gaba ɗaya. Wannan nadamar da kai ta rusa ma lada, ba jika 10 ba me ba lada. Haka gori, mutumin da ka taimaka mai ko ka bashi sadaka, ko mutumin da ya zo ya nemi taimako wurinka ka bashi, sai ya zama wani abu sai ka ji yana cewa nan ba mu nan ka riƙa zuwa kana neman taimako wurin mu. Kaga wannan gori kenan. Allah subhanahu wataala yake cewa haramun ne ka yi wannan, in kai wannan ka rusa ladarka. Allah shi kaɗai zai iya maka gori, saboda shi ya halice ka, shi ya ciyar da kai, shi ya ma komi da komi, amma kai ɗan adam kama wani bai halitta ba. Mun fahimta? Gori yana rusar da lada. Allah ke cewa allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wanda ke ciyar da dukiyarsu ta ɗaukaka kalmar Allah, sun malayatubuna ma anfaqu, ba su biyo da abin da suka ciyar ɗin ba. Baka riƙa bin wanda ka ba sadaka ba ko wanda ka taimaka musu ba, ka riƙa musu gori ko kuma kana cutar da su. Nau'o'in cutarwa kala-kala ne, kowa ya san kalmar cuta, ka cutar da wanda ka ba. Mun fahimta? To Allah ke cewa in dai ba su yi wannan ba, to falahum ajrun inda rabbihim, lahum ajrun inda rabbihim, suna da lada wurin ubangijinsu. Kuma ranar alkiyama Allah ke cewa la khawfun alaikum, ba ku da tsoro, kuma ba lahum yazanun, kuma ba za su fargaba ba cewa Allah ba zai ba su lada ba. Sai Allah ya ce
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Allah ke cewa qaulun ma'rufun, magana mai daɗi, wa maghfiratun, da gafartawa da yafewa, khairun tafa alkhairi min sadaqatin, game da sadaqar da yatba'uha adha, sadaqar da aka san cewa za a riƙa cutar da mai ita, wanda ya ba da sadaqar da wanda ka ba ka riƙa cutar da shi. Qaulun ma'rufun, magana mai daɗi. Mutumin da ya roƙe ka baka da halin ka bashi, so ka gaya mai magana mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kalimatu tayyibatu sadaqa, kalma mai daɗi ka gaya ma mutum sadaka ne. To mutum ya roƙe ka, ka taimaka mai. Mutum ya zo ya gaya maka matsalolin shi, mutum ya gaya maka lalurar shi, sai ka taimaka mai, sai baka bashi ba, sai ka gaya mai maganganu marar daɗi. Ko kuma shi mutumin da za ka roƙa gare shi zai roƙonka, in ya roƙe ka, ka taimaka mai, Sai ya ga cewa ka tsaya kana inda inda, sai ya gaya maka maganganu. Mutane, Allah ya ba ku dukiya, ku riƙa taimaka musu, kun gana maku ba mu. To sai ka ga me, sai ka hasala ka ce ba ka bashi. Haka ne, dan haka dan adam yake. To amma Allah subhanahu wataala ka ce ka gaya mu mutum wanda ya roƙe ka, ka gaya mai magana mai sauƙi, mai daɗi, wanda za jin daɗi, ta fi ka ce ka mai gori ko ka cutar da shi. Sannan magafira, wanda kuma ya gaya maka magana kai da ke taimakawa, ga kanan kana bara taimako fi sabilillah, amma sai ka ga mutane suna gaya ma maganganu mara daɗi. Ba shi wani za ka yi, taimaka mai ne za ka yi, sai ka je yana gaigaya maka magana mara daɗi. To ka yafe, wa magfiratun, ka yafe mishi, kada ka kama shi, kada ka ce shi ba za ka ba shi saboda ya gaya maka magana mara daɗi. Ka zo mutane su zo su yi layi ko gidanka kana ba su sadaka. In ka tsallake wani ya ce baka mai adalci ba, in ka ba wannan da yawa ka ba wannan kaɗan, ya ce ba ka da adalci, ba ma dan Allah kake ba, dan riya ne kake, dan aga kana yi, dan kaza kaza. Kaga dole sai ka gamu da wannan maganganun. Wani ma in ya tashi zai gaya maka maganganu sai ya ce maka ai haƙƙin Allah ne, dole ka ba mu. Mun fahimta? Ai kuma yanzu na taimaka mai ne zaka kaga wannan magana da ya ma dole ka ji ba daɗi. To Allah ke cewa magana mai daɗi ko ka gafara, kai gafara, ka yafe ma wani wanda ya gaya maka magangana wanda ba daɗi, kada ka ce ba za ka bashi. Khairun, ya fi alkhairi, min sadaqatin, game da sadakar da ya tubo haza, wadda akwai cutarwa gare ta. Wallahu ganiyun, Allah mawadaci, halimun, kuma mai haƙuri ne, mai juriya ne. Allah subhanahu wataala yana da juriya. Sai Allah ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tubdilu sadaqatikum, kada ku bata sadaka ku, bil manni, da gori, wal adha, ko kuma cutarwa. Kwatankwacin mai yin wannan, kallazi yunfiqu malahu ri'a annas, kwatankwacin wanda ke yin sadaka ne yake yin ciyar da dukiyar shari'a annas, da mutane su gani. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, ba bai iman da Allah da ranar kiyama ba, ma'ana bai yi dan Allah ba, kun bai yi dan a bashi lada ba ranar alkiyama. Fa masaluhu, kwatankwacin wannan mutuna, kamar sal safwanin alaihi turabun, kamar kwatankwacin dutse ne, dutse mulmulalle wanda babu girji girji gare shi, mai silbi. Fa asabahu wabilun, sai ruwan sama, alaihi turabun, akwai ƙasa bisa shi. Kamar kwatankwacin dutse ne mai silbi, sai ka zuba mishi ƙasa. Fa asabahu wabilun, sai ruwan sama, wabil, ruwan sama, sai ruwan sama su samu wannan dutsen. Fatarakahu salda, sai ka ga da ruwan sama sun zuba ga wannan dutsen mai silbi, ƙasan nan ba za ta tsaya ba, dole ƙasan nan za ta tahiya. Da kwatankwacin mutumin da yake yin sadaka ne kuma ya riƙa yin gori, ko kuma yake cutar da mai ita, ya cutar da wanda ya ba. Da kwatankwacin yadda ruwan saman nan za su sowa su iske dutse da ƙasa bisa shi, dutsen mai silbi, su wanke wannan ƙasar gaba ɗaya koma dutsen shi karan kan shi. To kwatankwacin wannan sadakan ne ka ba da ta, ya zanto ba ka da komi. Allah subhanahu wataala yake cewa la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba za su taba samun abun da suka yi na suka aikata ba na lada. Wallahu la yahdi al kafirin, Allah ba zai taba shiryar da dukkan mutanen da suka zanto kafirai ba ne ba. Wannan aya ta ƙara jaddada waccan ayoyi baya, ayoyi guda biyu, wanda ta'akidi ne akan tsananin mutum ya riƙa mutum gori. Mun fahimta? Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Idan ya baka abu, ya taimaka maka da wani abu, to kawai duk yadda ya samu, duk yadda ya samu ya ƙabalance ka da wani abu wanda ya ɓata ma rai, ka iya buɗe baki ka mai gori. Abu ne na ɗan adam. Mun fahimta?
Kalmar mannu na wurin kaga gori, ka riƙa gaya ma mutum nan ni na maka kaza, nan ni maka kaza, nan ni na taimaka maka, nan mu muka maka kaza. Da lokacin da ka zo kana ba ƙauyen ka baka da komi, muka aza muka kasuwa, ka zanto mai kuɗi, yanzu ga kanan kari na mutane. To da haka ne. To duk abin da ka mai gaba ɗayan ya rushe, ba ka da shi. Mun fahimta? Allah subhanahu wataala yake cewa mutane abubuwa guda uku, kaga na aka ƙara kawo abu na uku wanda ke rusar da lada, shine riya. Ri'a annas, ma'ana riya dan mutane su gani. Dukiyar da aka ciyar da ita dan riya, ba a yi imani da Allah ba, ma'ana ba a ba da ta dan Allah ba, kuma ba a ba da da a samu lada a ranar alkiyama ba. Sannan kuma dukiyar da aka ba da ta aka mai ita gori, sannan dukiyar da aka cutar da mai ita. Mun fahimta? Duk wannan abubuwan abubuwa ne masu rusar da lada. Ka yi tarin ladan mai yawa, amma kuma Allah ba zai hana ka ladan ba. Ga ta nan ka samu, kuma ba ta maka amfani. Allah ya ke cewa ga ta nan kwatankwacin dutse ne mai sulbi, a zuba ƙasa, ruwan sama su zo su samu wannan dutsen. Mun fahimta? Duk wanda ya aiki lada, Allah zai ba shi lada, amma kuma ba za ta maka amfani ba. Mun fahimta? Ranar kiyama za a zo wa kowane ɗan adam a bashi ladan shi. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Za mu ba su abin da suka aikata na aiki, amma kuma sai mun sa shi kura ta zo ta yi watsi da abin da suka zo da shi. Saboda me? Ba za su amfanuwa da wannan ba. Allah ke cewa la yaqdiruna ala shay'in, ba za su taɓa amfanuwa da shay'in. Kaga nan na kira ce, komi ba su samu mimma kasabu, akan abin da suka nema. Ka ba da don ka samu lada, to wannan abin ba za ka taɓa samun lada shi ba in dai ka yi wanda ka ba sadakan nan, wanda ka taimaka in ka ba da, kai gori ko ka cutar. Nau'o'in gori kowa ya san shi. To sai nau'o'in cutarwa. Nau'o'in cutarwa, ana cutar da mutum da baki, ana cutar da mutum da gangan jiki. Cutar da shi da baki, misali in na zo ina neman taimako wurin ka, za na gina makaranta ko kuma za mu taya wa'azi, wata rana in zo wurin ka, ka ce mini ku wa'annan malaman ba ku da komai sai neman taimako, sai kaza sai kaza. Kaga nan ka cutar da ni, cutarwa ce wannan. Kaga nan ba gori kamar a cutar da ni ne kai, ka ga mana maganar da ban ji daɗin ta ba, kuma kai ka san aikin lada ne nake, ka san aikin kaza ne nake. Mun fahimta? Ko kuma daga cikin nau'i na cutarwa, ka sabbaba mana abin da sai na cuci sannan in samu wannan kuɗin na wurinka. Shi kuma an ce kawai in ka niyya fi sabila ka bara fi sabila, ba tare da ka cutar da mutum ba, ba tare da ka cutar da wanda zaka ba ba. Mun fahimta? Sai riya. Ita kuma riya, menene riya? Shine ka yi abu dan a ganka a yaba maka. Ka yi abu dan a ganka a yaba maka, a ce wane ya iya, ko kuma a ce wane madalla da abin da ya wannan. Ma'ana abu ne wanda dan Allah ake yin shi, sai kai kwaɗayen ka sarrafa shi, ka juya shi, ka yi dan wani ya yabe ka. Wannan shine riya. Riya kuma tana daga cikin abin da ke rosar da aiki. Mun fahimta? Tana daga cikin abin da ke rosar da aiki, kuma tana daga cikin manyan manyan zunubai. Mun fahimta? Kuma ita ce ake ce ma ashirkul asgar, shirka ƙaramar shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu abin da nake guje muku bayan rayuwata face ashirkul asgar, ita ce ƙaramar shirka. Mutum ya yi aiki don a yaba mashi, a ce wane ya yi kowa iyawa, ya wane ya ƙure, wane ya kaza. Mun fahimta? Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wataala ke cewa la yaqdiruna, ba za su taɓa samun komi ba akan abin da suka aikata. Sai Allah ce
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wataala yake cewa masal ladzina yunfiquna amwalahum, kuma kwatankwacin waɗanda ke ba da dukiyarsu ibtigha'a mardatillah, dan suna neman yarda Allah, sun ba da dukiyarsu dan neman yarda Allah, sabanin waɗancan wanda ke badawa dan cutarwa ko kuma dan riya ko kuma dan gori. To waɗannan suna badawa ne dan me?
Suna kwaɗayin Allah ya ba su lada. Wa tasbitan min anfusihim, kuma wannan gaskiya ne, tabbatarwa ga zuciyarsu. In an bincika zuciyarsu, gaskiya ne abin da suka yi. Ma'ana dan Allah suka ba da, kuma zuciyarsu ta gaskantar da abin da suke yi dan Allah din. Kamar sal jannatin, kwatankwacin wata aljanna, wata gona ce, bi rabawatin, rabawa gona wadda ke da tudu, tudun kuma ba tudu mai tsawo ba, haka ɗan kwari da tudu. Asabaha wabilun, sai ruwan sama su samu wannan gonar, fa'atat ukulaha dhifain, sai a samu wannan gona Allah ya samu ta albarka, tana ba da cimaka sau biyu a shekara. Mun gane, gona ce, ƙasa ce mai albarka, idan ruwan sama suka sha, ta sha ruwan sama, ana iya ɗiba kayan gona sau biyu a shekara. Fa in lam yusibha wabil, idan kuma bata samu ruwan sama ba sosai, to faɗallun kawai ɗallun ma kaya isa ya ishe, shine ruwa waɗanda ba masu ƙarfi ba, kuma ta ba da abinci mai kyau. Kwatankwacin wanda ke ba da fi sabilillah, kwatankwacin ƙasa ce wadda ke da albarka, wadda idan aka zuba mata ruwan sai idan ta sha ruwan sama, ba gangarewa za su yi su ta gona wani, nan za su tsaya. Kwari ne ke gare ta, amma dai tudu ne ke gare ta wadda ruwan ba za su gangara su ta gona wani ba. Allah ya samu ta albarka. In ka samu ruwan sama masu ƙarfi, ana iya ɗiban abincin gona sau biyu a shekara. Idan ba ta samu ruwa masu ƙarfi ba, faɗalin kuma ruwa kaɗan wanda ba masu ƙarfi ba ma sai ishe ta, kuma a samu albarka, ma'ana a samu cimaka guda ɗaya. To wannan kwatankwacin wanda ke ba da abu fi sabilillah, in Allah subhanahu wataala ga dama sai ya linka maka, ya baka lada sau biyu, saboda kayan niyya dan Allah ya linka maka, kamar yadda muka faɗa baya cewa Allah yana linka maka su 700. Idan kuma kwatankwacin niyyarka bata kai ta wana ba, sai kuma Allah ya baka lada mai ba tare da linkin ba, a baka kwatankwacin ladarka. Shine muka karanta baya, in ka yi aiki mai kyau da kyakkyawan niyya, Allah zai linka maka so 700 in Allah ya ga dama. In kuma Allah ya ga dama, sai ya baka daidai ladarka da kai, saboda me? Alaka asabin niyyarka ne da kai. To wannan kwatankwacin wata gona ce wadda Allah ya samu ta albarka, an iya iba abincin gona, abincin a shekara sau biyu za a yi ba, wadda kuma babu abin nan, ba ta samu ruwa sosai ba, sai a yi ba su ɗaya kawai. Allah ke cewa wallahu bima ta'maluna basir, abin da kuke aikatawa Allah yana gani ya sani. Kaga wannan misali ne kwatankwacin misali, Allah sai buga misalin mai badawa dan Allah da kwatankwacin gona. Can kuma sai aka ba da misalin wanda ke ba da dan ya cutar, dan ya gori, kwatankwacin haƙo inda ke da dutse, wanda ko an duba ruwan sama kawai ƙasa ko ka zuba za ta gushewa, saboda ba za ta tsaya barantana ka amfanu. Nan kuma idan ta sha ruwan sama za ka amfanuwa da ita. Idan kwatankwacin wanda ya ba da sadaka fi sabilillahi da kwatankwacin wanda ya mai ya ba da dan ya gori ko dan riya. Sai Allah ya ce
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah subhanahu wataala yake ce ayawaddu ahadukum, shin mutunan ku ɗaya daga cikin ku yayi kwaɗayin ya so an takuna lahu jannatun, ya zanto yana da wata gona min nakhilin ta dabino wa anabin da kuma inabi, tajri min tahtiha al-anhar, ga ruwa nan suna tafiya, koramu suna tafiya cikin gonai, lahu fiha min kulli samarat, cikin gonan nan akwai dangin kayan abinci, kayan marmari kala kala. Wa asabahu al-kibaru, yana cikin aikin shi, yana cikin neman kuɗin nan nashi, yana noman nan, sai girma ya zo mai, tsufa ya zo mai. Walahu zuriyatun du'afa, kuma yana da yara ƙanana ba su isa, ba su kai ƙimar su tashi su ci gaba da kulawa da gonar ba. Shi girma ya zo mai, ga gona, ga kayan abinci, ga komai cikin gona, shi girma ya zo mai, ya tsufa, ba iya aikin gona, kuma yara ƙanana ne ke gare shi, ba su taso ba, barantana su yi mai su ci gaba da wannan aikin.
Fa asabaha isarun, sai kuma wannan gonai sai wani iska ya taso. Isar shine iska, sai iska ya taso fihi, cikin wannan gonai, fihi narun, wannan iska sai zanto akwai wuta tare da shi. Fa hataraqat, sai ta ƙone gaba ɗaya. Baya da ikon ya je ya hana wannan ƙonewar saboda ya tsufa. Yaran shi ƙanana kun ba su iya zuwa su yi aikin gonan ma ba su iyawa, barantana ga iska na ya tau tare da wuta za ya kona musu gona, barantana su yi ƙoƙari su yi shamaki su kare. Mun fahimta? Allah ke cewa kazalika yubayyinu Allahu lakum ayat, da haka ne Allah subhanahu wataala ke bayyana ayoyi da Allah da zanto masu hankalta. Wannan misali ne Allah subhanahu wataala ya buga. Mutumin da yana da gona, ga lambu na masha Allah, amma kuma ga tsuwa ya, kuma yana da yara ƙanana waɗanda ba su iya kulawa da wannan gonai. Yaya za a faru? Me zai faruwa? Ga iska na ya taho da wuta ya ƙona gona, ba wanda ya za a iya hanawa, ba wanda za a iya karewa. Wani hadisi ya tabbata, Ibn Abbas ya fassara wannan aya. Wata rana Umar ɗan Khattab ya zo ya tambayi taron sahabbai, ya ce wannan aya na karanta ta amma ni ban san me take nufi ba, me Allah yake nufi da wannan misalin da ya buga. Ya ce ga gona nan, mutum ne da lambu da komi da komi, ga ya tsufa kuma yana da yara ƙanana, kuma ga iska na ya zo tare da wuta ya ƙona gone. Menene saƙon wannan aya yake isarwa? Dole mai tambaya tambaya, menene saƙon wannan aya yake isarwa? An ce dattijo ne ga yana ya tsoho, kuma ga gona, kuma iska ya zo ya ƙona shi, kuma yaran shi ƙanana ba su iyawa. Me aya take isarwa? Sai Ibn Abbas yake cewa abin da ya fahimta ga wannan aya, kwatankwacin wannan mutumin da aka yi misali, kwatankwacin mutumin da yana rayuwa yana ta ba da sadaka, yana aikin alkhairi tun farkon rayuwar shi, yana ta aikin alkhairi, sai da ya zo ƙarshen rayuwar ga mutuwa ta zo, yadda za a yi ya kare kanshi ya ci gaba da wannan aikin alkhairi har Allah ya rufa mashi asiri ya cika da aikin alkhairi, sai ya cika da mummuna aiki. Sai wannan mummunan aikin ya rusar da aikin nashi gaba ɗaya, bai mai amfanin komi ba in dai ya cikawa mummuna. Mun gane yadda abin yake. Kwatankwacin wannan dattijan yana da gona ga ta nan da lambu da komi, ana ta aikin alkhairi, yana ta me, yana ta noma, yana ta noma, yanzu ga ya tsufa, ƙarshen rayuwar shi, ga gona nan za ta ƙonar da, ga wuta nan za ta ƙonar da gonar shi, ba ya iya tashi ya kare. Mun fahimta? Ibn Abbas yake cewa kwatankwacin wannan, kwatankwacin wanda tun da ya tashi aikin alkhairi yake yi, sai ƙarshen rayuwar shi sai ya zo ya cika da wani mummunan aiki. Wannan mummunan aikin da shi za a mai sakamako. Abin da ya kasance yana aikatawa can bai mai amfani. Wannan hadisi ne ingantacce. Kaga ya fassara mana me ake ni da wannan aya, kai kanka ka gano cewa ma'ana aya ta hito. Kuma hadisi ya tabbata wanda Imam Nawawi ya fitar da shi cikin arba'un hadisin nashi. Yake cewa fa inna ahadakum la ya'mal bi amali ahli janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'an fayasbiqu alayhi alkitab fayamal bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Ɗayan ku zai zanto yana aiki irin na 'yan aljanna, kana aiki alkhairi. Mun fahimta? Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'an, sai ya zanto tsakaninka da ka mutu ɗan lokaci ne kaɗan ka mutu, sai littafin ka juya, ma'ana sai a ganka ka koma kana aikata wani aiki na aikin asha, kuma ka cika da wannan aikin na asha. Kuma aikin asha makoma shiga wutar jahannam. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa yadkhula, kuma shige ta. Ma'ana wannan aya tana karantar da mu kada kai alfahari da abin da kake aiki na alkhairi. Mun fahimta? Abin da kake na sadaka, kaga can da an mana bayanin abubuwan sadaka, abubuwan sadaka, to duk sadakar da kake, da aiki alkhairin da kake yi, kada ka yi alfahari cewa ina yin kaza, ina yin kaza. Ka roƙi Allah, Allah ya tabbatar da kai ka cika da wannan aikin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana roƙon Allah, yana cewa Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, kai ke juya zuciya da kaga dama, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Allah ya karɓi rayuwar shi bisa addini kenan. Kenan duk alfahar kaga cewa tunda ka tashi kana abu kaza, kai kai kaza, kai kai kaza, kai kai masallaci kaza, ka haddatar da kaza, kai kaza, to ka kai alfahari da wannan. Kai ƙoƙarin Da me ka cika? Innamal a'malu bil khawatim. Abinda ka cika da shi shine Allah zai maka aiki da shi. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yub'as kullu abdin ala ma mata alaihi, za a tada kowane bawa akan abin da ya mutu yana aikatawa. Kana aikata alkhairi, to abin da ka mutu kana aikata shi ne Allah zai tada kai shi. Dan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah ka tabbatar da zuciyarmu akan aiki alkhairi. Nabi su ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ka karɓi rayuwata ina musulmi na ya Allah, kuma ka haɗa ni da salihan bayan ka. Kaga kenan ka riƙa roƙon Allah duk abin da kaga kana aiki na alkhairi, kana yawan sadaka, kana yawan taimaka mutane, kana yawan gine-ginen alkhairi, kana yawan kaza, kana yawan kaza, to duka ka roƙi Allah, Allah ya sa ka dawwama kana yi, Allah ya karɓi ranka akan wannan. Saboda innamal a'malu bil khawatim, ayyuka ana maka hukunci da su ne abin da ka cika da shi. Mun fahimta? To kaga wannan bawan Allah abin da yake yana ta aikin me, aikin gona, ga dukiya na ana ta amfani da ita, ga dukiya na ana ta amfani da ita, amma yanzu ƙarshen rayuwa ya zo tsuha, yaran shi ba su iya kamawa, ga yana shi yana gani ga gonan nan ta ƙone. Mun gane? To kwatankwacin ka kana ta aiki alkhairi, kana ta aiki alkhairi, yanzu sai ka zo ƙarshen rayuwa sai a ganka kana aikata aikin asha, kana gani za ka aikata wannan aikin asha kuma ka mutu a kai. Duk abin da ka aikata shekarunka gaba ɗaya sun rushe. Allah ka tsare mu. Har kenan kowane ne ta roƙon Allah, Allah ya tabbatar da shi akan aikin alkhairi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta roƙon Allah, Allah ya sa me ya zanto kyakkyawan cikawar shi ya zanto da aikin alkhairi, kyakkyawan cikar shi ya zanto da aikin alkhairi. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Allah subhanahu
واعلموا أن الله غني حميد.
Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, anfiqu, ku ciyar, ku ba da sarƙa, ku ba da zakka, min ɗayyibati, abubuwan da ya zanto na halal ne, abubuwan da kuka nemo na aiki na ma kasabtum, na aiki alkhairu, ma kasabtum, a cikin abin da kuka nemo na halal, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, kuma abin da muka fitar muku da shi na daga cikin ƙasa. Nan Allah ya ce an fiƙo, ku ba da sadaka. Sadaka na wurin malaman tafsiri sun nuna cewa sadaka na wurin zakka ake nufi. Ku ba da zakka cikin abubuwan da kuke yi na kasuwanci. Duk wanda ke kasuwa, idan nisabi gudan kuɗin shi sun kai nisabi, dole ka ba da zakka. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da kuma abin da muka fitar muku da shi na daga cikin ƙasa na kayan gona, su ma ku ba da zakka ku ci. To nan wurin malamai ke tattauna kan matsala. Mimma akhrajna lakum, abin da muka fitar muku da shi daga cikin ƙasa. Kaga nan Allah ya ce duk abin da ke daga cikin ƙasa ya fitar muku ba da zakka. Mun fahimta? Wannan masail na abubuwan da ake ba da zakka gare su. Malaman mazahib al-arba'a sun kaskashi huɗu, kowane malami da fatawar shi menene za a ba da zakka gare shi. Na Allah ya ce duk abin da ke fitar, mimma akhrajna lakum, da abin da muka fitar muku da shi. To kaga yanzu nan ana Hanafiya, mazhaba ta Abu Hanifa, ya ce duk wani abin da ya fito daga cikin ƙasa sai an ba da zakkar shi. Na kayan marmari ne, na kayan abinci ne, muddakar ne, duk koma menene, in dai daga cikin ƙasa ya fito sai an ba da zakkar shi. Menene dalilin shi? Ce wannan ayi mimma, duk abin da, mun fahimta. Imam Malik ya ta cewa a'a, sai abin da ana cin shi kuma ana me, ana iya aje shi, ana cin shi ana iya aje shi. Menene dalilin shi? Hadisin da ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zano ya ce abubuwan da ke da cikin za a bar zakka abubuwa guda shidda ne. Dukkan sa wannan abubuwan guda shidda, abinda abinci ne shi kuma ana iya ajiye shi shekara bai komi ba. Alkama.
Hatsi, su menene, su menene, haɗa gishiri, duk an zano. Mun fahimta? Wannan shine dalilin Imamu Malik. Abu Hanifa shi ma ake da suna Imam Shafi'i ta yi magana shi, Hanabila ta yi magana shi. To muka duba shi Abu Hanifa nan wurin, kaga aya ce dogar da ita, Allah ya ce duk abin da kuka fitar da shi. Ashe yanzu wanda ya noma dankalin turawa sai ya ba da zakashi, wanda ya hiddo da tumatiri sai ya ba da zakashi, karat wannan da kake noma sai ka ba da zakashi, wannan me yake da suna salat sai ka ba da zakashi, duk wani abin da ƙasa ta fitar da shi sai ka ba da zakashi. Kuma ga aya ya dogara da ita. Mun fahimta? Ya za kai? Malamai kuma sun ta cewa musamman muna Afirka ta Yamma, duk wani abin da ba aje shi ake kuma cin shi ake, babu zakka gare shi. In na noma karat, ina cika masallacin nan da shi, ba ni da zakka, ba ni hidda zakka gare shi. In na noma tumatiri ɗanye, dankalin turawa, dankali da rogo da menene, in na ko eka 100 ko eka 1000 na noma, in dai ta rogo ce kawai, babu zakka kan shi. Mun fahimta? Duk wani abun da ɗanye ne in ka aje shi lalacewa zai, babu zakka kan shi. Ma'ana sai ya cika sharɗi guda biyu. Kamar mai ta aikin haji ne, menene sharaɗin ta aiki? Azzadu war rahila. Dole ne ya zanto kana da guziri, kuma dole ne ka zanto kana da abin hawan tahiya Makka. To shi ma wannan hidda zakka menene sharɗi guda biyu? Dole ne ya zanto abin da ana cin shi ne, sannan kuma me ana iya aje shi. Yanzu rogo ana cin shi amma baka iya aje shi, to babu zakka kan shi. Mun fahimta? Tumatiri wannan ɗanye da ake ana cin shi amma ba a yi aje shi. Mun gane? To duk wani abin da bai cika wannan sharɗin guda biyu ba a iya aje shi, sannan kuma ba abinci ba ne ba, to babu zakka kan shi. Mun gane da abin yake? To yanzu mai ɗauko mai yake suna wanda ake ɗaukowa daga Diffa, tattasai, akwai zakka ga tattasai? Eh, akwai zakka ga tattasai, shi ma ba ɗanye ba ne. Ma'ana me za ka cewa idan an shanya shi ya bushe, to yanzu zakka ta kama shi. Mun fahimta? Amma lokacin da ake ebo shi ɗanyen shawa, babu zakka kan shi. Aka rogo yanzu, mutumin da ke ebo rogo daga gona, sai ka ce mai ko lamlau kalolo ka zo ka kawo kasuwa, ba ka ba da zakka shi. Amma an ka daddace shi, ka busar da shi, ka zuba cikin buhuhuwa yadda ake wannan rogo wanda ake dan wake, yanzu sai mu ce to dole ka ba da zakka shi. Mun gane da abin yake? To yanzu misali wanda ya dankalin turawa ya sai ya yi shi mai yawa, ya sai da na miliyoyi, sai mu ce babu zakka kan shi. Amma in ya sai da ya samu kuɗin, ga kuɗin ƙasa, sai zo ya aje su gida, da sun shekara sai mun cika yadda zakarsu. Mun gane da abin yake? Bai juya su, bai kasuwa da komi ba, dankali ne ya saida mai yawa, sai ya zo ya aje kuɗin gida, kuɗin ne to da sun shekara sai ya ba da zakka. Saboda ni a zakat ma hal alaihi alhawl, zakka tana nan ga wanda abin da shekara ta zagayo, dukiyar da shekara ta zagayo ta iske ta. Mun gane da abin yake? Wani abin sau da yana shige ma mutane cikin juna. Hadisi ya tabbata wani bawan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kuɗin marayu ku je ku juya su kan zakka ta zo ta cinye su. Maraya ne aka rasu, aka bar maka dukiya, aka bar maka dukiyar shi kana aje mai, in shekara ta yi sai ka hidda musu zakka. Dan haka ka ɗauke su ma ka je ka yi kasuwa da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ku je ku yi kasuwa da su dan kan zakka ta zo ta cinye musu kuɗi. Mun gane? Ashe dukiyar da aka zo aka aje ta, in ta shekara, to gara ka ɗauke ta ka je ka yi kasuwa da ita. In ta shekara sai ka hidda zakka. To in kayan gona ne ka saye kuma ka tai kana kasuwa da kuɗin, ka je kana juyawa, ba noma kai ba, wannan juya da kake, in lokacin zakka ya sai ka hidda musu zakka. Mun fahimta? Kaga nan wurin wannan aya tana bayyana mana, in muka duba cikin wannan mazahib guda huɗu, wacce mazhaba ce ta fi ƙarfi? Wacce mazhaba ce ta fi ƙarfi? Ya shakka wani za a iya cewa wannan mazhaba wadda ta dogara da aya, wacce ce ta yi ƙari? Ta Imam Malik. Saboda me? Malamai suka ce Imam Malik Ra'ayin shi, tunanin shi ya fi mazhabin shi ta fi sauran. Saboda me? Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an hidda zakka ko ba a hidda ba? Shi Imam Malik a ina ya rayu? A Madina. Lokacin da sahabbai suka yi rayuwa sun hidda zakka, haka ne? Shi ma fatawar da yake ba da, in ka duba cikin Muwatta, sai ka duk lokacin da za a yi magana sai ya ce al'amru mujtama alaihi indana, al'amarin da mun yi ittifaki gare shi mu a wajen mu, mu suwa 'yan Madina. Mun fahimta? To Annabi nan Madina ya rayuwa, kuma daga nan Madina an hidda zakka, kuma shi Imam Malik fatawan malaman shi ce yake aiki da ita. Mun gane da abu yake? Inda wannan aya tana hukunci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san da ita. Inda fatawar Abu Hanifa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kanta, sahabbai haka suka yi, da Imam Malik bai ɗauki wata fatawa bai aiki da ita, ya bar wannan. Mun fahimta? Yana yanzu zakka duk wani abun da ana cin shi, sannan kuma sharaɗi na biyu an iya aje shi ya shekara ko ya ɗauki watanni bai yi komi ba, wannan shi ne ake hidda ma zakka. Abin da aka san cewa daga gona in aka hiddo shi da ya ɗauki lokaci lalacewa za, wannan babu zakka ko kayan miliyan nawa aka saida. Mun fahimta? To shine nan Allah ke cewa, ina ne muke? Wa mimma akhrajna lakum min al-ard wala tayammamu al-khabisa minhu tunfiqun. Wala tayammamu al-khabis, kada ku je ku ba da abunda khabis ne, lalatacce ne, tunfiquna, ku riƙa ciya, walastum bi akhizihi, ko kuma in ku ne aka ba ku ci ba za ku ansa ba. Ma'ana na Allah subhanahu wataala ke cewa wala tayammamu al-khabis, kada ku ba da sadaka akan abun da lalatacce ne. In za ka ba da sadaka, ka ba da abu mai kyau, ta yadda walastum bi akhizihi, ku in ku ne aka ba, ba za ku ansa shi ba. In za ka ba da abinci, ka ba da mai kyau ta yadda kai gidanka an iya cin wannan abincin. In za ka ba da riga, ka ba da mai kyau wadda kai kana cikin sa ta ne, kana jin daɗin ta ne ka ba da ta. Mun gane? Allah ke cewa illa an tughmidu fihi, sai in an ba ku ita ba za ku amfani da ita ba, sai in wata kwaskwarima za ku muta. Wata irin kwaskwarima? Ka ba da abu wanda ka san cewa abun nan kai ka iya cin shi. Mun gane? Allah ke cewa alamu, mu sani cewa annallah ganiyun, Allah mawadaci ne, hamidun, kuma abun godiya ne. Kaga wannan aya ta karantar da mu cewa in za ka ba da sadaka ya zanto ka ba da abin da mai kyau ne, ka ba da lalatacce. Sannan Allah subhanahu wataala tana daga cikin ayoyin da ake kawo hujja da ita wajen wajabcin zakka. Allah subhanahu wataala sai da ya kiran taron mu yake cewa an fiqu, ku ciyar, ku ba da sadaka. Mun fahimta? Daga cikin abin da kuka nemo na dukiya. Mun yi bayani kan yadda ake hitar da zakka ta dukiya, kuɗi ƙasa. Mun bayani ga yadda ake hidda zakka ta kayan gona. Mun fahimta? Ita zakka ta dukiya mimma min ɗaibat ma kasabtum, abinda kuka nemo na dukiya. Ita in kuɗi ne ƙasa, in ya kai nisabi za a kasa dukiyar ne so 40 a hidda ɗaya. To 40 za a hidda, za a kasawa a hidda ɗaya in dukiya ce tsaba ƙasa. Amma in kayan gona ne, ana hidda zakashi ta hanya biyu. In ya zanto wanda ruwan sama nake shayar da shi, za a ba da me? Ushur. Fi ma saqatis sama, kamar da hadisi ya tabbata, fi ma saqatis sama ushur. Da abin da ruwan sama suka shayar da shi, to za ka kasa kayan gona gaba ɗaya in ya kai nisabi. Shi kuma nisabin kayan gona mun faɗa cewa nusuki 360, sa'i 360, afwan, ba nusuki ba, sa'i. Nusuki shi guda biyar. Mun fahimta? Kenan sai ka kasa shi sau nawa? Sau 10 za ka kasawa ka hidda ɗaya, ushur aka ce. Mun fahimta? Abinda kuma kayan lambu ne da ƙarhinka ka shayar da shi, nisful ushur, shi kuma ɗaya bisa huɗu bisa 20, ka kasa su 20 ka hidda ɗaya. In abin da ya zanto kayan lambu ne da kanka ka bashi ruwa. In kuma daga ruwan sama ne, so 10 za ka kasa ka bar kaso ɗaya. Sai Allah ce.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah subhanahu wataala ke ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, Shaiɗan yana muku alƙawali ne, yana hana ku ku yi sadaka dan ya cika muku zuciyarku da tsoron kada ku talauci. Wa ya'murukum bil fahsha, kuma yana umarnin ku da talauci. Kalmar fahsha na wurin ba alfasha da muka sani ba. Yana hana ku, yana tsoratar da ku kada ku talauci, sannan kuma yana umarnin ku da ruwa. Ya'murukum bil fahsha, yana umarnin ku da ku zanto maruwata ne ku. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, shi kuma Allah yana muku alƙawalin, yana tanadin muku gafara. In ka ba da sadaka tana zanto gafara gare ka. Wa fadla, kuma Allah yana muku albishir da falala. Shedan yana hana ku, yana ba ku tsoro dan ka ku talauci, sannan yana muku yana umarnin ku da ku zanto maruwata. Shi kuma Allah yana nuna muku gafara. Saboda me? Sadaka babu abin da ya kaita zubar da zunubi. Mun fahimta? Sannan falala, sadaka tana sa mutum ya samu ɗaukaka. Mun gane? Shi kuma shaidan dama so yake dan ka ku samu wannan, sai ya umarce ku ku riƙa aikata ruwa, sannan kuma ya umarce ku ya riƙa ba ku tsoro in ka ba da talaucewa za ka yi. Duk lokacin da za ka ba da sadaka, in ka hiddo, sai ya baka umarnin cewa in ka ba da ho yanzu za ka zauna baka da kodala, sai ka ji a bari in raba biyu in aji saura. Mun gane? Ƙarshe ma in ya cika zira ka, sai ka ji bar ma ba za ka ba da ba. Ya umarce ka ka hana dan ka faɗa cikin talauci, kuma ya umarce ka da ruwa. Shi kuma Allah yana yawo ka inda za ka samu gafara. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce as-sadaqatu, sadaqa tudfi'ul khati'ata, tana kashe kurakurai da zunubai kwatankwacin yadda ruwa ke kashe wuta. Kama tudfi'ul ma'un nar, kamar yadda wuta za a zuba ma ruwa, a ɗebi ruwa a zuba ma wuta ta mutu, to kwatankwacin yadda yawan sadaka ke kashe zunuban da ka aikata. To kaga magafira kenan. Allah na aza ku bisa hanyar inda za ku samu gafara Allah. Wa fadla, kuma mai yawan sadaka Allah subhanahu wataala na ɗaukaka shi. Saboda me? Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa kowane yini a yinin doron duniya, mala'iku guda biyu sun bayyana, sun ce na farko na cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ɗaya ya ce Allahumma a'ti munfiqan talafan. Ya Allah, duk wanda ke badawa, ya Allah ka maye mashi abin da yake badawa. Kana badawa ana maye maka, sai ka ga abin ɗaukaka na ta faɗuwa cikin dukiyarka. Kaga wannan ya nuna cewa akwai falala ga sadaka. Shi kuma wanda ke da rowa, mala'ika na biyu yana cewa Allahumma a'ti mumsikan, ya Allah duk wanda ke mace hannu baya ba da, Allah ka bashi talafan, Allah ka jarabce shi cikin dukiyar shi. Kaga talaf shine Allah ya jarabci dukiyar ka, umma da gobara, umma da koma wani nau'i na yadda dukiyar za ta ja baya. Kenan kaga Allah subhanahu wataala yana umarnin mu na yana mana hanya ta gafara, saboda yawan sadaka yana kawo gafara. Sannan falala, saboda yawan sadaka yana sa mutum ya ɗauki falala, ya ɗauki ɗaukaka. Wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wataala ilimin shi mai yalwa ne. Allah ya san wanda cikin wayannan mutanen guda biyu, wanda shaidan zai rinjaye shi ya bi hanyar shaidan ya yi ruwa ya mace dukiyar shi, da kuma mutumin da zai bi hanyar Allah ya ba da sadaka dan ya nemi gafara Allah subhanahu wataala, dan ya yi me? Dan ya nemi falala. Daga cikin falalan sadaka, malam, duk cutar da ke samun ka wadda a ce wannan cutar ba ta da magani, ko wani cutar an yi an yi ba a samu ba, ka je ka yi ta yawan sadaka. Daga cikin falalar sadaka kenan. Sadaka tana sa duk wani abun da kake cikin wani. Sadaka tana sa kwatankwacin yadda ka farlanta mu wanda ka ba shi rai, kwatankwacin yadda Allah zai farlanta ma. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah subhanahu wataala yana farlanta ma duk wanda ya farlanta ma wani rai. Sannan kuma Allah yana sauƙaƙa ma duk wanda ya sauƙaƙa ma wani. Mun fahimta? Yanayin kwatankwacin yadda kake hiddo hannu kana ba da, kwatankwacin yadda Allah subhanahu wataala zai kula da kai. Mun gane? Wannan kuma misalai suna nan da barjat. Yawan sadaka ka, yawan ɗaukaka ka, yawan yadda kake ganin ci gaba cikin rayuwarka. Yawan taimaka ma wani da kake yi, yawan yadda Allah subhanahu wataala zai kula da rayuwarka. Mun fahimta?
Sabanin shaidan, lokacin da kake son ka taimaka ma wani, sai shaidan ya nuna maka cewa za ka talauci, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Sai ya amurkum bil fasha, sai yana kwadaitar da ku, yana umarnin ku dan ku zanto maruwata. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce:
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah subhanahu wataala ke cewa yu'ti hikmata man yasha, Allah na raba hikimar shi ga wanda ya ga dama. Wani Allah sai ba shi hikima. Da Allah ya sabkar da aya, ya san ma'ana wannan aya, zai yi ƙoƙari ya aiki da ita. Saboda me? Allah ya ba shi hikiman cewa Allah subhanahu wataala ba zai cutar da ɗan adam ba. Mun fahimta? Allah ya ce shi dan yana umarnin ku dan ku zanto matalauta, yana umarnin ku dan ku zanto marwata, yana umarnin ku da kaza, yana umarnin ku da kaza. Shi kuma Allah yana son ku kaza, yana son ku kaza. Mai hikima sai Allah subhanahu wataala karkatar da zuciyar shi inda hikimar take. Menene hikima haka? Allah na son ku da gafara da ya kyautata muku makwantan. Shine yu'til hikmata man yasha, Allah na ba wanda ya ga dama ne. Sai ga wani Allah ya ba shi dukiya amma ba iya sadaka. Wani kuma ga yadda zuciyar yin sadaka amma ba da ko dala. Wannan ya tabbata zamanin sahabbai. Allah su annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi sadaka. Wani baya da abin da za yi, sai ya je ya kwammace mai je ya yi dako, ya yi kwadago, ya samu abin da zai zo ya ba da. Wani kuma ga yanan da dukiya ba iya badawa. To kaga Allah yana raba hikimar shi ga wanda ya ga dama. Ga wani matalauci ne bai da komai amma yana da zuciya ya ba da. Ko cikin fami sai ga wani nan in dai an ce a ba da, shi ya san yadda za ya shige da fice ya samu ya taimaka. Wani kuma ga nan Allah ya bashi abun amma kuma ya mako ya riƙe, a rasa yadda za a yi, ba mu iya tinkara shi mai magana ya ba da. Kowa tsoron shi yake yi. Kuma ga dukiya Allah ya bashi. Shi kuma ga in dai an ce in dai abu ne cikin fami, to da wani in dai ya ji labari, to ko ina wani rance ma za ya rawa ya yi dan dai ya hidda ku cikin halin da kuke ciki. Ya shigo gidanku, misali babban gida, a iske gida ba a yi abinci ba, shi kuma ba da kodala. Ya ga damar je ya rance dai ya zo a ba da abin da za a ci gidan. Ga mawadaci can wurin bai ba da ba, haka ne? To shine Allah yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Duk wanda Allah ya ba irin wannan hikimomi da hangen nesa da tunani, to Allah ya ba shi wani alkhairi mai yawa. Ba kowa Allah ke ba wannan. Zalika fadlu yuti man yasha ne. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba ma irin wannan tunanin sai waɗanda Allah subhanahu ulul albab, masu hankali, masu abin lura. Sai Allah ce:
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Allah subhanahu wataala yake cewa ma anfaqtum min nafaqatin, da abin da kuka ciyar na ciyarwa na dukiya, aw nazartum min nadrin, ko wani alwashi da kuka yi, bakance da kuka yi, fa inna Allah ya'lamuhu, Allah ya sani wannan. Ba abin da Allah bai sani ba. Wa ma lizalimin min ansar. Allah subhanahu wataala ya san duk abin da muka ciyar. Wa ma anfaqtum, duk abin da ka ciyar, wa ma nazartum, duk abin da kai alwashi. Alwashi abu ne wanda ba wajibi ba ne ba ka shawo makanka, ka wajabta makanka, shine alwashi. Ka ɗauki alƙawalin kanka ka ce idan Allah ya baka abu kaza za ka aikata abu kaza. Mun fahimta? Sai ka ce mace kana da juna biyu, in Allah ya sa ta sauka lafiya za ka yanka raƙumi, ga sunan raƙumi za ka yankawa. Mun fahimta? To wannan ka ɗaukan makanka alƙawari, sai ka cika shi. Idan Allah ya sa matan nan taka ta aihu, sai ka yanka raƙumi. Mun fahimta? Ka ce ka aza sharɗi in ta aihu lafiya, to sai bata aihu ba, ko sai ta yi ɓari, to babu raƙumi kanka, babu komi kanka. Mun fahimta? Ko ka ɗauki alwashin cewa in ka samu jarabawa, za ka yi jarabawa, idan ka ci jarabawa sunan ka ya hito, za ka yi walima ka yanka sa.
Mun fahimta? To sai Allah ya baka wannan jarabawa, duk inda zaka nemo sa sai ka yanka shi. Mun fahimta? Wannan wajibi ne, Allah bai wajabta maka ba. Asali Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annazar la yati bi khair. Alwashi da kowa ke yi ba ya zuwa da alkhairi, saboda mi? Yawanci ka yi alwashin kuma ka zo ka kasa, kuma kama Allah alƙawari. Wannan wajibin daga cikin haƙoƙin Allah, Allah na bin ka wannan sai ka yi shi. In kai alwashin azumi, in kai alwashin sadaka, ka ce wani in na samu kaza akwai wani takwangila da zani, in na same ta na muka alƙawarin zan baka miliyan 1. Sai da kuɗin suka zo ga su a dunkule, amma ka ji baka yi da miliyan 1. Mun fahimta? To wannan alwashi ne kai da ko ka ce zan zuba cikin aikin Allah, zan yi aikin Allah na miliyan 1, sai da kuɗin suka zo ka ji baka iya hiddawa. Wannan wajibi ne, dole sai ka hidda su. Mun fahimta? In ma ka mutu baka hidda, magadanka sai sun hidda maka shi. To shine Allah subhanahu wataala yake ce abin da kuke ciyarwa na sadaka ko kuma abin da kuke yin alwashi, duka wannan in kuka yi wannan, Allah subhanahu wataala yake ce ya alamu, Allah ya san wannan, babu abin da Allah bai sani ba. Wa malil zalimin min ansar, babu wani azzalimi sai wanda me mutum ka azama kanka abin da baka iyawa. Mun gane? Wanda kuma kana tunanin cewa Allah zai rage maka haƙƙinka da kake ganin cewa kayi sarƙa, Allah subhanahu wataala ba zai zalunci wani daidai da ƙwayar zarra ba. In tubdu sadaqati, in kuka ɓoye sadaka, fa ni'im mahi, wannan abin da ake so ne. In tubdu, in kuka bayyana sadaka ku, afwan, in kuka bayyana sadaka ku shine ake so ka bayyana kowa ya gani. Wa in tukhfuha, amma in kuka ɓoye ta, wa tutuha al-fuqara, sai kuka ba talakawa a ɓoye, fa huwa khairul lakum, ya fi muku alkhairi. Mun fahimta? Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, Allah zai karkare muku zunubanku. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah subhanahu wataala akan abin da kuke aikatawa zai ba ku labari dalla dalla, kowa ya san Allah ba zalimin bawa ba ne ba. To na wurin ana bayani, wannan aya tana bayani ne game da zakka. In tubdu sadaqat, in kuka bayyana sadaka ku da kuke badawa, to fa ni'im ma yi wannan ma dalla da irin wannan. In za ka ba da zakka an yi son ka bayyana. Mun gane? Saboda mi? Wayanda kake ba da zakkan dan ya zanto cewa talakawa san cewa kana hidda zakka fa. Kas ce kana da dukiya ka ki hidda haƙƙin Allah ka ba su, to su sani cewa kana hiddawa, sai dai kai ne bani baka. Mun fahimta? To akwai wanda ina hiddawa kai bani baka, dole ka san cewa bani hiddawa saboda ba ta zauwa gare ka. Mun fahimta? Amma in sadaka ce wannan kuma a ɓoye ta yafi. Allah yake cewa fa huwa khairul lakum, in za ka bar sadaka ka dunkule ta ka ba da, ta yadda ba wanda ya san ka ba da, ta yadda hannun dama ya ba da hannun hagu bai sani ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Ka ba da ta ɓoye, dan uwanka bai san nawa ne ka ba da ba. To ita sadaka ta fi sabilillah an san a ɓoye ta. Maganin riya, maganin me? Ita sadaka ta ka ba da dan mutane su san kana ba da, kuma dan mutane su yi koyi da kai cewa to ni ma bari in fara yadda zakatun da wani yana ba da. Wannan ya halitta. Ka ba da dan mutane su san kana ba da, ba riya bace ba. Amma ita wannan sadaka ka iya badawa ya zanto riya ko suma. Mun fahimta? To Allah subhanahu wataala ke cewa in kuka yi haka wa huwa khairul lakum, wannan shine fi muku alkhairi. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, kuma Allah zai karkare muku zunubanku. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah subhanahu wataala zai baku labari akan abin da kuka yi aikata. An za mu tsaya insha Allah, idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu rufe da addu'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
No, da aka ce kamar ku ba ku dore ku ba marayu dukiyarsu ka zakata sai to yanzu ya halatta ko da wani ke aje kuɗi, idan lokacin yayi aka aje su, lokacin aka hidda, to yanzu in wata shekara ta ƙara yiwa ba taɓa kuma sai an ƙara hidda.
Ƙara hidda. Shi yasa ai Annabi ke cewa kan zakka ta cinye su. Kenan in wata shekara ta zo sai an ƙara hidda, in wata shekara ta zo sai an ƙara hiddawa, har sai sun kai ba su kai nisabi ba. Misali miliyan 100 ce aka baka ta dukiya wani bawan Allah maraya. To kaga miliyan 100, kaga kafin ta sauka har ta kai kuɗin ba su kai zakka ba, ai kaga an daɗe. To ƙarshe ba ka juya mai dukiya, ba ka mai komai, kuɗin su ta taya. Na'am. Na'am. Wane? In tudu sadaqat, sadaka nan wurin sadaka nan zakka ake nufi, saboda an ce ku bayyana sadaka. In kuka ɓoye ta, Nan kuma sadaka ake nufi, ba zakka ba. Ai na yi bayani cewa ma'ana can wurin in tubdu sadaka, in kuka bayyana, nan zakka ake nufi. Wa in tukhfuha, in kuka ɓoye wa, nan kuma me ake nufi? Sadaka ake nufi, saboda ku ɓoye ta. Amma akwai malaman da suka ta cewa duka damirin yana koma kan zakka ne duka gaba ɗaya. Eh, yana koma ga zakka. In kuka bayyana, abin da ake so kenan. In kun ɓoye, shi ma da alkhairin dukkan ku ne. Mun fahimta? Duk zakka in ka fassara shi da cewa duk zakka ake nufi yayi, cewa in kun ba da sadaka, in kun bayyana ta, to wannan shi aka hiso, ka bayyana kowa ya ga cewa kana ba da. In ka ɓoye kuma, wannan alkhairin ku ne. Duka yana koma kan zakai. Akwai kuma wanda suka bambanta cewa wannan yana nufin zakka, wannan kuma yana nufin sadaka. Mun fahimta? Allahu a'lam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladashi. Abinda muka faɗa da kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka mu ikon akan komai. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم انك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.